Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu batutuwa a dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon ya kamata a ce in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurara. Haka zalika ko kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin, duba da irin yadda wasu al'amura suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yau ɗin nan. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku rahotannin kai tsaye. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji batutuwa a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar an samu albarkacin amfanin gona a wannan shekarar, kamar yadda mutane da yawa sun fito sun bayyana yadda suka samu albarkacin gona, ma'ana amfanin gona ya yi albarka a wannan shekarar. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suka fito suka bayyana yadda abubuwa suka faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a cikin juyin mulkin da aka yi. Haka zalika sun bayyana irin ci gaban da suka samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki. Ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu.
Na yau.
Yawake yawake. Eh, in mun yi aikin mu muna so ko a taimaka a zo a siye. Eh, a zo a siye. Bayan an saye sannan muke samu ƙarfin gwiwa, sannan muke yin wani kuma mu samu sai mu riƙe kanmu, mu riƙe gidajenmu da diyanmu.
Wasu da cikin mata masu fama da nakasa kenan kuka saurara, waɗanda suka kawo tasu kasuwar bashe koli yayin wannan zaman taron da ke gudana a nan Mahatma Gandhi, da fatan wanda aka yi domin sun shi kuma za su shaye muku hawayen naku. Daga nashi waje, ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma, kwararre kan sha'anin kiwon lafiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, a yau ina ne ya jagoranci kaddamar da wata gayya ta gudanar da rigakafi kan cutar amadari. Wannan ya biyo bayan da ranar da wato hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO ko kuma OMS ta ware domin yaƙi da wannan cuta ta amadari. Aka haka dai abokan aiki mu suka je domin gani da idanunsu, kuma sun sho mana ƙarin bayani ta bakin Dr. Madam Isa Bibata, tana ɗaya daga cikin masu yaƙi da wannan cuta, ta yi ƙarin bayani kan mahimmancin wannan ranar.
Yaro 380 da goma suke da wannan, suke samun wannan cutar duk shekara. Amma mutane hankalinsu ya tashi bisa kan cutar sida. Saboda shi ne ya kamata mutane su mai da hankali. Lalle cutar farar masassara, in mutum ya same ta a cikin yana latizan takashi ko ya wuce shekara 30 ka ya same ta, yana iya samu yayi magani nan da nan, ba sai da an yi magani ba. Amma matsalar inda take, idan yaro ya a lokacin yarinta mutum ya ɗauke ta wajen aihuwa aka sa mai ita, nan ne babban matsala take, tun da nan ne kashi 80 da 15 a kashi 100 suke samun matsaloli na cutar anta da ake ce ma cirrhosis ko a ce ma kansa. Dan shi ne ya kamata a yi yaƙi, a yi ma dukkan yaran da aka haifa, a yi musu allura saboda a kare su. An ce rigakafi ya yi magani.
Idan Mun je a jihar Diffa, musamman ma a ci gaba da rangadin da ministan ke kula da albarkatun noma da kiwo, Kanal Muhammad Alhaji Usman, yake yi a faɗin wannan ƙasa ta ta Nijar domin ganin yadda damunar bana ta wakana da kuma shin korafe-korafe na manoma da makiyaya. A jihar Diffa ministan ya je kuma ya gano ma idanunsa yadda Allah madaukakin sarki ya nufi wannan ƙasa ta ta Nijar da ruwa kamar da bakin ƙwarya, duk da manoma sun bayyana cewa damunar bana sai dai hamdala. Abokan aiki mu, musamman ma Alhaji Abubakar Bizo wanda ke rakiyar minista yayin wannan rangadi, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Nan muna a wata karkara mai suna Kandala da take cikin gundumar Maine a jihar Diffa, inda Hillani ke gudanar da aikin kiwon dabbobi kamar yadda kuke gani a bayana a yanzu haka. Suna wannan kiwo ne ministan albarkatun noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya kawo musu ziyara ta gani da ido halin da suke a ciki. Ɗaya daga cikin su ma ya yi muna bayani akan yadda suke tafiyar da wannan kiwo da irin albarkar ciyawar da suka samu a bana da kuma 'yan matsaloli na koke-koken da ba a rasa ba na yau da kullum. Sai mu saurara mu ji bayanin da ya muna akai.
Bana kam dai alhamdulillah mun samu ciyawa. Alhamdulillah ba mu zaman lafiya da lafiyan dabbobinmu, amma muna da rashin ruwa. Rijiyan da muke da shi ya kusa mutuwa, ya kusa mutuwa. Ruwan da muke sha dottin da yake yi, kawai in ka ga ruwan sai ka yi mamakin ruwa. Gwamnati ya tashi ya tsaye ya samu min foraji, mu samu foraji, mu samu ruwa mai kyau.
A taƙaice dai kamar yadda kuka ji, muhimmin kiran da su waɗannan Hilani makiyaya suke yi ma gwamnati shine ai ƙoƙari a sama musu wurin shayar da dabbobinsu, a yi musu furaj a gyara, saboda ruwan da suke sha a yanzu ba su da tsafta, suna kukan ka a tai dabbobin su haɗa cikin matsala ta cututtuka iri daban-daban. Kenan idan suka samu mashayar ruwa mai kyau, suna ganin cewa kiwon zai bunƙasa. Haka zalika sun yi kira gwamnati ta ƙoƙari kuma ta ci gaba da tallafa musu da abincin dabbobi kamar yadda aka saba saboda bunƙasa kiwo a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Nan muna unguwar Aritibo, wani yanki daga cikin gundumar Mai Nesa Ruwa inda ake gudanar da noma kamar yadda kuke gani. A halin yanzu ma manoman suna ƙoƙarin kakace amfanin gona, abin da ya shafi wake da hatsi, sai dai dawa ga ta nan bayana da kuma sauran wurare a cikin waɗannan gonaki ita bata ida ba, amma bisa dukkan alamu ita ma dai a shekarar bana za a samu amfani sosai da sosai saboda ta yi kyau, ta yi manya-manya, kuma su kansu suna cike da farin ciki da murna ganin irin wannan albarka da suka samu a bana. A hira da ta haɗa mu da waɗannan manoma sun bayyana mana cewa a bana dai kai sun samu ruwa sosai. Bayan ruwa kuma dukkanin waɗansu matsaloli da suka shahi ƙwari waɗanda ke iya lalata amfanin gona su kai a nan ba su same su ba. Amfanin gonan su lahiyar shiras kuma sun so kakace shi kamar yadda kuke ganin shi a yanzu, kuma suna fatan abin da ya saura shi ma zai kai ya nuna har a hidda shi ba tare da ya fuskanci wata matsala ta lalacewa ba. Bayan an kammala waɗannan ziyarce-ziyarcen ne gwamnan jihar Diffa, Janar Ibrahim Bagadoma, ya yi wannan tsokacin.
Wannan abu ya samu ne dalili na farko, Allah ya yi niyyar ya ba mu damuna mai albarka, ya ba mu ruwa wanda daidai ƙarfin wanda ba su gabce ba, kuma ya shimfiɗa su ko'ina tun daga arewa har gabas har yamma. Dukkan manoma da suka yi noma bana, aƙalla kashi 86 za su samu albarkacin noman da suka yi har ba iyaka. Bayan haka in aka yi zancen kiwo, to lalle ciyawa ta fito ko'ina, har ma inda bata fitowa daga nan wurin har zuwa Ngurti, ciyawa ko'ina, alhamdulillah. Na ma Allah godiya, na kuma kiran jama'a da Allah wannan albarka da Allah ya mana ya kamata kal a yi ɓanna, a yi amfani da shi don ya zama mutanen Nijar sun yi amfani da wannan, ba a kai shi wani wuri ba a saida ko a bazarar da shi. Mutane su yi tattalin wannan abinci da Allah ya ba su, ya ba dabbobinsu. To, bayan haka muna tsammanin tunda Ciyawa ta samu, kuma duk wani wurin da ya kamata bisashe su je neman ruwa, ruwa ya taru a wurin. To muna tsammanin je kai da kawowa ma da makiyaya suke yi bana zai rage. In an yi haka kwa, ai kaga an rage faɗa tsakanin manoma da makiyaya. Don saboda makiyaya wani bi neman abincin dabbobinsu ko neman ruwa sukan ƙetare iyaka kamun makiyaya su kwashe albarkacin gona. Wannan yana kawo mana matsala har ana samun rasuwar mutane da yawa. To muna tsammanin bana wannan kai da kawowar za ta rage, saboda duk inda makiyaya suke, inda suka saba yin kiwo da bisashen su cikin wannan dajin, Allah ya sun albarkashi. Na biyu, hallo zuwan da suke yi kogin tafkin Chadi shi ma zai rage. Don saboda wajen kun sani sarai cewa yana da matsalar tsaro. Akwai 'yan bindiga daɗi da suka mamaye wajen, suna nan sun sa ido da sun ga dabba ko ta wace ce su kama. To muna tsammanin duka wannan Allah ba ne ya yaye ma makiyaya. Harka kuma ta wajen manoma, gashi nan mun zo dajin Maine, kun gani da idon, ga dawa, ga hatsi, ga gujiya, ga wake. Wannan bayan mu da gani gari.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara, duba da irin yadda a yanzu haka mutane da yawa suke fitowa su bayyana irin halin da suke ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar na tsadar rayuwa. Amma kuma wasu da yawa daga ciki suna daga cikin waɗanda suke da rufin asiri sakamakon irin amfanin gonar da suka samu a wannan shekarar. A yanzu haka babban burin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani shi ne ya sauya ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin kuwa ka san cewa mutane da yawa sun fito suna yabon ayyukansa, amma a wani ɓangaren suna cin gyaransa a dangane da irin mulkin da yake gudanarwa, amma kaso 100 bisa 150 suna bayyana cewa mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani shi ne mulki, ba mulkin farar hula ba. Mutane da yawa a yanzu haka su ma suna fitowa su gaskata hakan a dangane da batutuwan da suke faruwa a ƙasar a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka kai ma mai sauraro na san cewa idan har ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole na san cewa za ka bayyana irin ayyukan da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa wato Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake gudanarwa a ƙasar tasa ta Jamhuriyar Nijar, kuma na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka a kan rahotannin. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan lamarin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.